Subhanahu wata'ala ya halitta a jikinta rawa take yi. Kallo ɗaya zaka mata ka gane hankalinta yana a matuƙar tashe ne. Hannunta da ke karkarwa Ishaq ɗin ya kama a hankali cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Yawwa. Dama ɗazu kin ce you are not ƙwaila ba, so let's check it." Jikin Zara ya sake rikicewa, cikin rawar murya ta ce, "Iye, ni ba ban face ba, please." Wata annakiyar dariya ta tunkure Ishaq ya ce, "Shikenan naji, but na san da ni da ke duka mun yi haƙuri, mun ɗaura ma zukatanmu, mun daure wa zukatanmu, mun ƙuntata ma gangunan jikinmu. Na san har kin fara mafarkin ƙila ma ni ɗin ban damu da ke ba. Ko baby na?" Ya faɗa yana kashe mata idanu. "Ni dai ban faɗi haka ba, bacci ma nake ji." Ta faɗa da sanyin murya wai duk don ta bashi tausayi. "Ok, ba matsala, ai ni ma baccin nake ji, mu tafi sai mu yi baccin mu abin mu ko?" Ya faɗa yayin da ya soma azamar sunkutar ta gaba ɗaya. Zullo ta soma tana dire-dire hankalinta a tashe ƙwarai. Gefen gado ya shimfiɗe ta ya koma bedroom ya watsa ruwa, daga shi sai guntun towel ya fito yana tsane sumar kanshi. Ya ilahi! Zara ta ambata lokaci guda ta rintse idanunta makatam ala dole ta yi bacci take son nuna mashi. Shi ma ɗayan ta cikin mirror yake satar kallonta yana smiling. Kawai a ran shi ya ce, "Haba yarinya, abinda kin riga da kin zo hannu kuma." Lotion ya mutsuka ya fesa su turarurruka masu sanyin ƙamshi haɗe da zura fara ƙal ta jallabiya. Gadon ya nufa hankali kwance ya raɓa gefenta ya kwanta. Ba dan bata san ya gane ba bacci take ba, da babu abin da zai hana ta zunduma a guje saboda tsabar tsoro. Dukka jarumtar duniya da dauriyarta ta tattara ta haɗe waje guda, amma ƙirjinta bugu yake fat fat. A hankali ya jawo ta ya haɗe. Yanayin bugun numfashinta kaɗai ya bashi tabbacin idanunta biyu. Ba dan ƙarfin sha'awar da ke fusgar shi ta Zara ba, ba zai takura ta akan abin da take tsoro ba. Amma kuma he cannot, bai taɓa jin abin da yake ji dangane da Zara akan wata ƴa mace ba. Murgino ta yi a hankali ya soma cusa kanshi a tsakanin wuyanta yana shaƙar ƙamshin humrarta mai tasiri. Idan da a lokacin za a auna jinin Zara, to da lallai matuƙar hawan da za a ga yayi ba kaɗan ba ne. Jin ya soma shafar jikinta yana son fizge 'yar rigar jikinta ya saka ta kasa daurewa. Ta miƙe tsam ta soma ja da baya baya. Binta ya soma yi har sai da suka ƙure ƙarshen gadon. Kai hannu ya yi da nufin kamo ta, ta fasa kuka iyakar ƙarfinta. Dariya ma ta so bashi, "Sai ka ce wacce zan cinye," ya faɗa yana lakatar hancinta. "Ni dai bana so." Ita ma ta bashi amsa tana sake zirarar wani hawaye. "To me zan maki kike tunani?" Ya tambaye ta. Sai kuma ta rasa amsar bashi. "Oya, zo ki kwanta baby na, ba zan taɓa cutar da ke ba, kin ji?" Ya faɗa yana shafa sumar kanta. Gyaɗa kai ta yi ta rarrafa ta kwanta can ƙarshen gado. Ta jawo manyan pillows guda biyu ta saka a tsakaninsu. Dariya ma ta bashi ya koma gefe ya kwanta abin shi. A ran shi ya ce, "Duk wayan amarya sai an sha man ta Zara." Murmushi kawai yake yi ganin yadda ta wani takure gefe guda ta duƙunƙune ƙafafu waje guda ta cikwikwiye bargo. Sai ka ce ba Zaran da ke yada zani in tana bacci ba. Dariya ya saki a hankali ya ce, "Zara kenan, mata masu abin bayarwa." Tsoro da fargaba suka taru suka yi wa Zara yawa, ga wani bacci da kasala ta babu gaira babu dalili da ta mamaye dukkan gaɓɓan jikinta, sai faman miƙa take tana hamma. Ta fi mintuna 30 a hakan kafin babban ɓarawo bacci ya samu galabar satar idanu da tunanin nata gaba ɗaya. Ani da ke laɓe jikin window gaba ɗaya ta kasa jiyo komai sai murya a ƙasa-ƙasa da ke tashi. Abin da ya sake ɗaga hankalinta kenan. "Shegiyar yarinyar, kar da 'yar hannu ce har haka," ta faɗa a ƙasan ranta. Wata jarababbiyar sha'awa ta soma shawagi a cikin kwanyarta. Tun tana ƙoƙarin ganin ta danne don ba ta son bayar da kanta wajen Ishaq, sai abu fa ya ci tura. Ji take komai ma zai iya faruwa ma damar bata samu abin da take so ba. Mutsu-mutsu ta fara da ƙafafu, so take a dole ta jure, amma kuma ta kasa hakan. Knocking ta fara a hankali tana kiran Ishaq da wata kasalalliyar murya mai nuna tsantsar jarabarta a fili.
Ganin kamar bai san tana yi ba ya saka ta soma dukan ƙofar da ƙarfi tana ƙwala mai. Hankali tashe ya fito ƙofar ya buɗe, kiran na Anin ba na lafiya ba ne. "Yaya dai Nisa?" Ya tambaya cike da tashin hankali. Sake rikicewa ta yi ta maƙalƙale shi tana kuka ta ce, "Wayyo Ishaq, help me please. Ƙadangare ne ya shige riga." Ta faɗa tana ƙoƙarin yakice rigar jikinta. "Calm down Nisa, babu abin da zai cutar da ke, please." "I cannot Ishaq, please help." Ta faɗa tana sake rungume shi da cusa mashi dukiyar shanunta. Kama ta yi ya soma ƙoƙarin cire rigar jikin nata, wanda ya bata damar sake hautsine shi tana masa wani salon da bata taɓa zaton ta ma iya shi ba. Sai da ya tabbatar ya gama cire rigar jikinta babu komai ya maida kallon shi a kanta. Kafin ya yi magana ta sake fashewa da kuka tana faɗin, "Yana ɗakina a kan gadona. Ka cire, in ba haka ba ba zan iya bacci ba." Gaba ɗaya ta gama rikice masa, dole ya nufi ɗakin nata hankali a tashe. Gadon ya nufa da dukkan ƙarfin shi bayan ya haske hasken ɗakin. Anin tana rungume tana sake birkita 'yar sauran nutsuwar da ta rage mashi. Ganin ya sunkuya kan gadon ya bata damar saka dukkan ƙarfinta ta ingiza shi kan gadon, kan ƙirjin shi ta haye. Ta soma aika mashi da zafafa goma. Ƙoƙarin ture ta yi cike da ƙarfin hali ya ce, "Annie, what's wrong with you?" Cikin muryar galabaita ta soma magana, "Ba zan iya barin ka ba Ishaq, ina cikin wani hali, please don't leave me." "No Annie, it is." Bata ba shi damar ƙarasa maganar da yake ƙoƙarin faɗi ba, ta jefa harshenta cikin nashi tana aika mashi da wani zazzafan sumbata. Lokaci guda ta fara ƙoƙarin kaiwa babban birnin tarayya. "Annie, what are you trying to do?" "Bari mana, kin san dai ba huruminki ba ne wannan." "It's not my problem Ishaq, I can do anything." Ta faɗa lokaci guda tana ƙoƙarin aikata abin da ranta yake raya mata. "Fyaɗe wai zaki min ne ko me Annie?" "Ishaq, kawai ka biya min tawa buƙatar, in ya so ka je can ka yi mata nata, ba matsala ta bace." Ta ba shi amsa daidai lokacin da ta fara driving motar Dangote. Da yake shi ma a buge yake, kasa hana ta aiwatar da komai yayi. Kusan 30 minutes ta ɗauka tana abu ɗaya sai da ta tabbatar ta gama zama okay. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta, sai dai me? Ishaq a lokacin nashi makaman suka harba, take ya soma suburbuɗar Ani yadda ya kamata. Ita kanta bata taɓa zaton akwai wannan power tattare da Ishaq ba. Abu sai ka ce inji, ta faɗa a ranta. Shi kuwa bai ma san duniyar da yake ba. Wasa-wasa abu ya soma zarta na hankali. Shi kan shi Ishaq ɗin, he felt weak but he cannot control his desire. Kuka sosai Ani take yi a ranta ta tsine wa Nafi ya fi sau 17,000. Ko da yake laifin kusan nata ne, guda ɗaya aka ce ta saka ta sa uku saboda mugunta. Azabar da ta sha ya wuce gaban kwatance don ba ƙaramin rauni ta samu ba. Shi kanshi Ishaq ɗin ya jigata amma ya kasa ba. Tun ƙarfe 11 suke abu guda, sai dai a tsaya a huta na 10 minutes a koma aiki. Ba su samu zarafin saukar ƙwayar maganin ba sai ƙarfe 4. Ani ta ci kuka har idanunta sun daina zubar hawaye, sai fitar numfashi sama-sama kawai da take yi. Bugun ƙofar da Ani ke yi shine ya farkar da Zara, wadda wahaltaccen bacci ya sace. A firgice ta miƙe ta bi bayan Ishaq wanda ya fice shi ma a firgicen. Kasa ƙarasawa wajen ta yi don jiyo kalaman Ani. Lallai kowa ta zo duniya ta san Ani plan ne ta haɗa. Hakan ya saka ta jajircewa har bin su ƙofar ɗakin Ani tana kuma jiyo duk abin da suke faɗa. Cije leɓe ta yi rana ta farko da ta ji matsanancin kishin Ishaq ya jira mata. Lallai lokaci ya yi da ya kamata ta nuna ma Ani nata salon wasan. Makirci da kisa, sai dai ta ba mu wani satar amsa. "Mun soma buga game ɗin kenan," ta faɗa lokacin da ta soma sharce hawaye. Ta ci gaba da faɗin, "Yadda na zub da hawaye lallai zaki zub da ninkin sa Ani. Zaki regretting kishi da Zara as from today." Daga haka ta juya ɗaki ranta kamar zai faso, ƙirjinta tsabar bugawa da yake. Ji take duk abin da ranta ya shirya ta ma Ani bai kai ba. Ta ƙwace mata miji ranar kwananta. "Wannan shine babban kuskuren da kika tafka Ani," Zara ta faɗa da murmushin mugunta saman leɓen. Kusan yadda Ani bata runtsa ba saboda tsananin zugi da raɗaɗi da yake mata, hakan ma Zara bata runtsa ba. Ta tufka ta warware ya fi a ƙirga.
Mafita ɗaya da ta tsayar shine za ta yi maganin Ani cikin ruwan sanyi, za ta dafa ta da ruwan jikinta. Ango Ishaq kan baccinsa ya sha babu kama hannun yaro, duk da har a ran shi ya yi tur da halin mata irin Ani marasa class da kuma kame darajarsu. Tun ƙarfe 7 na safiya Zahra ta kasance a kicin tana shirya abin karin kumallo. Lokaci-lokaci takan ɗan waiga hanyar sashin Ani, haka kawai ranta yake mata zafi da suya ƙwarai matuƙa gaya. Ashe haka mata suke ji in aka masa satar kwana? Ta ma kanta tambayar. Duk yadda take son yakice zancen a ranta ji take ta kasa. Kalaman Ani da kuma abun da ta ma Ishaq sun kasa gogewa a ƙwayar idanunta. Sai 8:30 ta samu kammala. Jikinta ba wani walwala, ruwa ta watsa kawai ta bi lafiyar gado. Bashin baccin jiya ya sace ta. Can cikin bacci ta ji kamar ana mata susar ƙadangare a matse matsin cinyoyinta. Buɗe idanuwa ta yi a hankali cike suke da bacci ta sauke su akan fuskar Ishaq. Kallo ɗaya ta masa ta ji kamar ta shaƙe shi. Don sai ta ji ya ƙara bata haushi fiye ma da jiya. Juyawa ta yi da niyyar komawa baccin ya birkito da ita ta faɗa akan ruwan cikin shi. Hannunsa biyu ya saka ya mata rumfa ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya a gare ta ba. Tsinin hancin shi ya ɗora akan nata ya soma gogawa a hankali kamar yana mata cakulkule haka ta soma. Duk ƙoƙarin shi da saka idanunta a cikin nashi, ita kuma ta gaza bashi wannan haɗin kan. Ji take yi hawaye za su iya zubo mata ma damar ta yi yunƙurin kallon ƙwayar idanun nashi. "Yunwa baby," ya faɗa a saitin kunnenta a wani shagwaɓe. Ba don tankwaɓar zuciyarta da ta yi ba, babu abin da zai hana ta danƙara masa magana, amma kuma sai ta daure ta hanyar mayar da damuwarta zuwa murmushi ta ce, "Shikenan, bari in shirya sai in serving naka ko?" Ta faɗa bayan lakatar kumatun shi da ta yi kamar wani ɗan yaro. Ta nufi mirror tana rausayawa, ba za ka taɓa gano damuwarta ba duk iya bin ƙwaƙƙwafinka. Da idanuwa ya bi ta, anya Zara tana da wayo kuwa ko bata san illar laifin da ya aikata mata ba? Ji yayi jikin shi ya sake yin sanyi, ya miƙe ya nufi dining. Bayan shi Zara ta bi sai da ya fice ta jingina bayanta a murfin ƙofar kuka mai ƙarfi ya kuɓuce mata. Rana ta farko da ta ji masifaffen kishin Ani. Zage damtse za ta yi sai ta nuna ma Ani bambancin su. Cikin riga da zani na atamfa plain ta yi shirin ta, sufa ce sassauƙa blue mai manyan flowers farare. Gashinta ya kwanta a gadon bayanta, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Bayan turarurrukan da ta gama feshe jikinta da su. Farin flat shoes ta saka a ƙafarta, takunta na catwalk tana juya mazaunai suna shaking yadda ya kamata. Yanayin matsewar da rigar ta mata ya saka bobs ɗinta rabi an tayowa waje. Fuskarta babu walwala ta zauna kujerar da ke facing Ishaq. Soma serving ɗin shi ta yi, idanun shi a kanta wani yanayi yake ji na fitina akan yarinyar. Tana ankare da kallon da yake binta da shi, amma yadda ta haɗe girar sama ta ƙasa ya saka ta yi mishi bala'in kwarjini. Sai dai kallon yake binta da shi. Honey, help me please." Shagwaɓaɓɓiyar muryar Ani ta ratsa dodon kunnuwansu dukkansu, da idanuwa suka bi ta, musamman Zara. Ganin yadda Ani take tafiya tana cije leɓe kamar wacce ta haihu. Sake shagwaɓewa ta yi tana roƙon ya kama ta, ba za ta iya ba. Kamar zai share ta sai kuma ya miƙe yayin da Zara ta kau da kai tana kurɓar ruwan zafi a hankali kuma tana satar kallon yadda Ani ta langwaɓe jikin Ishaq tana zuba shagwaɓa. A kafaɗar shi suka ƙaraso, maimakon zauna a kujerar da ke kusa da ta Zara inda Ishaq ɗin yake, ta zauna a cinyarta a kan tashi. Ta soma shagwaɓar, "Ni dai dear gaba ɗaya a gajiye nake. Ban ma kika bani abu da gargaje ni sai ka ce ba sabon ango kake ba." Ta faɗa tana satar kallon Zara. Zara da ke daurewa sake cijewa ta ta zuba abincin da ta soma cin sinasir ne da miyar tantakwashi. Ani kam a plate ɗin Ishaq ta saka hannu ta soma cin abincin. Cikin salon Zara da ke ƙoƙarin taunar ƙashin ta saki ƙara tana yarfe hannaye. Da sauri Ishaq ya miƙe, ya ma manta da ta Ani because rabin hankalin shi yana akan Zara ne. Hannun da take yarfawa ya soma kallo yana tambayar abin da ya faru. Cikin ɗan kuka-kuka ta ce, "Ƙashi ne ya shige haƙori, ka cire min ni dai." Ta faɗa tana da ƙafafu a ƙasa kamar wata yarinya. Ishaq jin abin da ta ce ya saka shi saka hannu ya buɗe bakin nata. Ta kuwa ba shi damar hakan ta hanyar idasa buɗe bakin.
Hannu ya saka yana laluben haƙoranta, ɗan tsinto abin ya ciro, ta soma sauke numfashi. Sai kuma tana tura baki gaba. Ya Ishaq, ni dai ina son in ci ƙashi kuma bana iya taunawa. Da mamaki yake kallon ta ya ce, ki ci tsoka mana Zara, kada ki ji ma kanki rauni fa akan ƙashin nan. Baki ta sake turowa, ni dai shi nake so. Ka tauna min da bakinka please. Ta faɗa tana sake langwaɓewa a jikin shi kamar za ta shige cikin fatar jikin shi. Gaba ɗaya neman natsuwa Ishaq ya yi ya rasa. Ƙashin hannunta ya amsa ya soma ƙoƙarin sakawa a bakinta. Zara ta soma dariya ƙasa-ƙasa da cewa, ni dai ka tauna ka zuban a bakina. Kan uban can, ni za ki ma karuwanci don uwarki? Muryar Ani ta ratsa su da ta soma takowa tafiya a tale kamar 'yar kaciya. Idanuwa Zara ta fito tana ma Ani kallon iyakar naki salon ƙissa kenan, sai kuma ta sake ɗora tafin hannunta akan daidai inda Ishaq ya ɗora nashi. Ta kai hannun a bakin shi yana cizgo ƙashin ɗibar farko, ta ɗora hannun shi akan nata ta kai bakinta. Kamar dai yadda ƙananun yara kan yi idan mamansu na ba su abinci suna son ci ɗin nan. Taunawa ta soma yi tana lumshe idanuwa, a hankali ta ce, "Yayi daɗi ya Ishaq, na iya sanwa ko?" Ta faɗa a shagwaɓe tana sake langwaɓe mashi. Ta baya Ani ta ciyo kwaranta cikin huci kamar wacce ta yi gudun tsere, ta ce, "Na zarta ma iyawarki ƙwaila, na riga da na maki nisan da abadan ba za ki iya ja da ni ba. Ke da har yau kin kasa ba ma mijin naki muradin ran shi, a haka kike kallon kanki mace ko?" Zara da take ƙoƙarin fizge wuyan rigarta a hannun Ani ta ɗan sassauta murya ƙasa-ƙasa ta ce, "To menene na tada jijiyar wuya yaya Ani? Haba, ke kuwa sai ka ce ba mace ba, baki san faɗa tsakanin mata kan ja ma mai gida talauci ba ne?" Sai kuma ta ɗan juya ta hanyar maƙale hannayenta guda biyu a wuyan Ishaq ɗin har sai da ta ɗage ƙafafu ta samu damar cimma saitin fuskar shi. Da maganar ƙasan maƙoshi ta ce, "Mu je ɗaki baby, zan maka wani labari mai ɗan karen daɗi. Zan baka labarin wata kyanwa da ta gagari kura." Shi Ishaq tsabar mamaki kasa ma motsawa yayi a wajen. Tunani yake yi wai anya ko Zaran ce hakan ko kuwa wata can daban an ka musanya, ba actual Zaran da ya raina da hannayen shi ba. Ganin wankin hula na shirin kai Ani dare ya saka ta matsowa ita ma gefen cike da gwalli da kissa ta "Dear, yau fa kai zaka warkar da inda ka ɓata, ruwan zafi zaka saka ni ka min gashi, ka san jiya ba ƙaramar hidima kai ba." Ta juya kallonta akan Zara tana murmushi ta ci gaba da faɗin, "Ni fa mamakin da ka fi bani da ka ce wai ji kake kamar zaka ji ta durundus. Kai da ka kasa ko da jarabawa amma har ka yanke hukunci." Ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Cike da tsawa Ishaq ya ce, "Annie, what are you talking about? Are you a sense?" Idanuwa ta kaɗa sama ta ce, "To menene abun ɓoye? Anyway, ai na san baka faɗa kana cikin hayyacinka ba. Ki kama girman ki fa, I am warning you." Ya sake mata tsawa. Ani da ba ta son faɗa ta turo baki gaba ta ce, "Shikenan, amma dai ka san har yau mijin mace guda kake tunda ƙwailar ta gaza ba." Zai yi magana Zara ta saka tafin hannayenta ta rufe bakin shi tana murmushi kafin ta ce, "La ya Ishaq, ka san wani abu kuwa? Matso da kunnenka ka ji wata magana mana." Ta faɗa a mugun shagwaɓenta. Ɗan rankwaɓowa ya yi zaton shi serious magana za ta faɗa mishi, amma sai ta kama saitin kunnen ta ɗan ciza da ƙarfi. "La la la la," ya faɗa yana dafa kunnen. Zara ta fashe da dariya tana cewa, "Maganin kunnen zan yi da yake tsayawa sauraron zantuka marasa kan gado. Ai ko baki isa ba sai na rama." Ɗaya ya kwanta yayin da ta rufa a guje ta soma yin bayan Ani tana laɓewa tana masa gwalo. Wajen ta yau suka soma zagaye Ani, in ya biyo ta nan sai ta ɓulla ta can, tana ƙyalƙyala dariya da masa gwalo. Ƙarshe maƙalƙale Ani ta yi tana kukan shagwaɓa. "Yaya Ani, ki ce kada ya cije ni, wayyo umma na," ta faɗa tana rufe hannaye. Da a ce da wuƙa a wajen, babu shakka babu dalilin da zai hana Ani daɓa ma Zara wuƙar a yayin da ta ji jiri yana neman kayar da ita a lokacin. Hannu ta ɗaga ta tunkuɗa ta iyakar ƙarfinta. Abinka ga wacce ta sha gwabzawa da maza, Zara maimakon faɗuwa ƙasa sai ta yi jikin Ishaq gaba ɗaya. Ta zuba masa dukiyar shanun ta maƙale shi tam tana ihu kada ya cije ta. Wani yanayi mai kama da Makanta ya soma fisgar Ishaq yayin da Zara ta sake maƙale wuyan shi ta ɗora tafukan ƙafarta akan nashi. Shi kuma ya soma tafiya da ita a hakan, wato ƙafafunta akan nashi suke, hannayenta maƙale a wuyan shi. A sace ta jiyo ta yi ma Ani gwalo, aiko ta soma ɗura ruwan ashariya tana cewa ko ita ko ba ma ke ba, ko wacce ta fi kika kwafi matsayinta akan Ishaq na aika ta, bare ke banza a banza ƙwaila, sai na yi maganin ki daga ke har matsiyatan danginki. Zara ce kawai ta fahimci abin da Ani ta faɗa, Ishaq yana wata duniya ce mai zagayawa sassa daban-daban. Jikin Zara sanyi ƙalau tana juya maganganun Ani, sai kuma ta taɓa baki a ranta ta san zafin kishi ne. Ta jima tana juya zantukan Ani cikin ranta, sai kuma ta ma kanta ƙiyamul laili ta washagar da zancen, ta yi facing reality ɗinta kawai. A haka ya nufi bedroom ɗinta da ita. Kan gado ya shimfiɗe ta yana ƙoƙarin hayewa ruwan cikinta. Da sauri ta murgina ta dire kan gadon tana sunna kai wai ita kunya. Kamo ta yayi ya damtsi cinyarta guda har sai ta ɗan gantsare cikin tura baki gaba ta ce, "Ya Ishaq, da akwai zafi." Yatsan shi guda ɗaya ya ɗora kan lips ɗinta ya ce, "Kul, kar ki sake ce min ya Ishaq. Ki bani special suna mana, ni fa mijinki ne." Ya faɗa yana jawo ta. Ta ɗan faɗa gefen kafaɗar shi tana rufe fuska da tafukan hannunta ta ce, "Ni dai ki daina kunyata." Ya faɗa yana jawo ta, ta ɗan faɗa gefen kafaɗar shi tana rufe fuska da tafukan hannunta ta ce, "Ni dai ka daina, kunyarka nake ji fa." Tsayawa ma yayi kallon ta, lallai salon Zara ya shallake nashi zaton. Wato a gaban Aniya da kunyarta take, sai sun kaɗaita ne take yakito kunyar ta azama kanta. Gyaɗa kai yayi yana smiling a ran shi ya sha alwashin kawar da kunya a yau ɗin nan. Hamma ta soma tana mutsuka idanuwa wai ita a dole bacci take son yi. Jawo ta yayi ta kwanta akan ƙirjin shi, bayan ta ya soma shafawa. Hakan ya saka ta kasala matsananciya. Baccin na gaske ke neman kama ta. Ta soma ture hannun shi, idanunta sun cika da bacci. Muryarsa a sake kamar ta mashaya ta ce, "I need rest, ya Ishaq, please." Kifa ta yi akan ƙirjin shi, a kunnen ta ya raɗa mata, "Have a wonderful sleep, my angel." Bata kawo komai a ranta ba ta soma baccin. Baccin ba wani ƙarfi yayi ba, ta je na zuge zip ɗin rigarta. Hakan ya bata damar miƙewa kamar wacce aka daka. Idanunta cikin nashi har lokacin shanye suke da bacci. Ta kasa magana sai kallon da take bin sa da shi kawai. Shi ma bai tanka ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Tamkar ma bai ga kallon tuhumar da take yi mashi ba. "What are you trying to do that?" Ya isa. Bai ba ta damar ƙarasa maganar tata ba, ya haɗe bakunansu waje guda ya soma aika mata da wani zazzafan sumbata da ya saka ta gaba ɗaya numfashinta tsayawa cak. Ƙoƙarin tura shi take yi sai dai ta kasa, yanayin riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Hakanan saƙon da yake aika mata ba na wasa ba ne. Sai da ya tabbatar ta gama saki ya soma zare bra ɗin jikinta yana duban size ɗin. Murmushi ya soma a ranshi yana ayyana wato duk ƙibar Ani bata fi Zara breast size ba. Ita Zara yanayin nata ƙibar yana tattare ne akan ƙugunta da kuma ƙirjinta, sai shafaffen mara kamar mara cin abinci. Wani yanayin ya sake shiga ganin yadda ta murgina zuwa rubda ciki ta maƙarƙare ƙirji, idanuwa ƙulle tam don tsananin kunya. Gaba ɗaya shape ɗin bayanta ya fita sai ka ce an zana da pen. Bayan nata ya shafa ai kuwa ta sake takurewa da rawar murya ta ce, "Ni dai ka daina, bana so." Kaɗan yana ta hawaye a yanayin furucin nata. Miƙewa ya yi ya murza ƙofar key ya dawo ya soma jagula ta tun tana cijewa har sai da ta soma sakar mishi kuka tana kai mashi bugu da duka hannayenta biyu. Cikin kuka ta ce, "Ka daina, bana so, ka tafi gurin Aniya. Me zan baka? Mai ƙwaila take da shi da za ta baka? Wacce ka gagara ka tafi ka yi kwana a ɗakin kishiyarta. Ba zan iya maka ba abin da kake buƙata ba. Ka tafi wajen Ani, na yafe mata kai har abada." Ta ci gaba da kuka sosai iyakar ranta. Wani masifaffen sonta da tausayinta suka ninku cikin zuciya. Wato duka abin da suke yi tana fahimtar su, tsananin kawaici da kunya ne yasa ta zuba masa idanuwa. Sai ya ji kunyar yarinyar ta kama shi.
Amma ba zai mata abin da take buƙata ba, ba zai iya ci gaba da tauye haƙƙinta ba. Shi kanshi a yanzu ya san Zara ta zarce nasa tunanin. Baya ji ko zaton a yanayinta a yanzu ba sa feeling a kanshi kamar yadda shi ma yake yi a kanta. Bakin masifar ya haɗe da nashi ya soma sarrafawa ta yadda ta gaza ƙwatar kanta sam, sai hannuwan da take kai mashi duka ta ko'ina da su. Su ma hawayen haɗe su yayi guda guri guda, ya saka hannun shi ɗaya ya danne su, hakan ya bashi damar sucking breast ɗinta son ran shi. Babu abin da take yi sai juya kai da fitar ruwan hawaye. Yau kam ta ga bani ganin idonta. Sai da ya tabbatar ita kanta a lokacin ta kai ƙololuwar buƙatar shi, ya saka shi soma aiwatar da sunnar ma'aiki. Zara jin ta zama sikitir ya saka ta sake fusge-fusge tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, sama ta yi wa yaro nisa. Allahumma jannibna shaiɗani wa jannibna shaiɗani ma razaqtana. Ita ce kalmar da ta saka Zara fasa ihu sosai saboda tsananin azabar da ta ji ya gauraya dukkan sassan jikinta. A da bata ga bala'in tsarki da ruwan barkono ba sai yau. Ƙarar da Zara ta ɓalla ita ce ta saka Ani wulli da wayar da ke hannunta wacce suke zantawa da Nafi tana sake ɗora ta akan hanya. Take wayar wacce aƙalla kuɗinta sun taɓa 1 million ta yi ratsa-ratsa a ƙasanta kamar an yi haɗarin mota a kanta. Zafin ciwon jikinta neman shi ta yi ta rasa, a guje ta ƙarasa ƙofar Zara ta tura, jin ƙofar gam ya saka ta nufar window, nan ma sammakal Ishaq ya zage labule. Sulalewa ta yi a wajen ta soma zub da hawayen kishi. Kunnenta na son jiyo mata yadda Ishaq yake sambatu. Oh baby Zara, please stop killing me baby. Stop please, don't kill me. I am all yours. Ke tawa ce. I cannot share you with anyone baby. Na baki gidana baby, na baki komai na baby. Me kike so in maki baby? Oh God. Ta ji ya faɗa yayin da ta ji tsit sai sautin kukan Zara ƙasa-ƙasa. Daga nan ta gaza jiyo abin da yake faɗa wa Zaran, sai dai ko ma menene ta san albarka ce yake saka mata da kuma yadda ya sha lagwadar lilo.